Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rannan ashirin da ne na ƙarshe, na yi alkawarin Allah ya so ya yarda zan yi bincike daidai gwargwado akan ƙabilar Hausawa da kuma Fulani, ko in ce gamayyar Hausa Fulani, wanda da yawa a comment sun yi magana, wasu a private, wasu suna so a yi magana akan batun, wasu kuma suna suka don ba a yi magana akan batun ba, wasu kuma suna neman ra'ayi. So na ce zan yi bincike daidai gwargwado. So na bincika iya abin da na bincika, amma lalle wannan bincike in mutum zai shekara yana bincike kullum zai ƙara gano sabon abu. To amma dai haƙiƙa a gurguje, saboda gaskiya ko da zan yi magana awa 2 ba zan wadatar abin da ya kamata a yi magana akan wannan ƙabila biyu ba, saboda ta ƙabila ce biyu kuma ƙabila ce guda ɗaya. Wanda wannan Bahaushe ya so ko yaƙi, Bafulatani ya so ko yaƙi, an riga an yi sajewar da ba zai yiwu a rabu ba, bayan da za a raba jiki da jini ko.
To, ka ce ka gama bincikenka tarihin Hausawa da Fulani. To, a gaskiya tarihin Hausawa baka san su ba, domin shekara 221 da kuka zo ƙasar Hausa kakanninka, ta ƙaƙa za ka san tarihin malayoyin shekaru. Kowa dai ya riga ya san Fulani ba su da asali, ba su da tushe. Bafulatani ba shi da asali, ba shi da tushe. Amma Bahaushe kowa ya san tarihinsa. Idan ka kalli ahramat da suke cikin garin Kano, wanda ake kira Dala da Goron Dutse da Hausa, za ka san tarihin ƙasar, za ka san tarihin Bahaushe. Idan ka kalli hasumiyar Gobarau, za ka ga gine-ginen Bahaushe. In ka kalli gidan sarauta na Muhammadu Rumfa da masallacin da Muhammadu Rumfa ya gina na shekara 600, za ka kalli tarihin Bahaushe. In ka kalli Badala ko kuma ganuwa ta Kano, wacce tana da shekaru dubbannai, to shi ne tarihin Bahaushe. Idan ka buga a duk duniyan nan, za ka ji an ce Hausa Kingdoms ko kuma ƙasar Hausa, amma Bafulatani har yanzu ban taɓa jin ina ne asalinsa ba, su wane ne kakanninku, daga ina kuka shigo ƙasar Hausa. Kun san dai kun shigo ƙasar Hausa a matsayinku na 'yan cirani. Ba ku da tushe, ba ku da asali, ƙasƙantattu, wulaƙantattu, waɗanda ku kanku ba ku san asalinku ba. Wani sa'in ku ce ku asalinku 'yan Italiya ne, wani sa'in ku ce ku jikokin Uqba bin Nafi ne, wani sa'in ku ce asalinku daga Indiya, wani sa'in ku ce asalinku Yahudawa. Har yanzu ba ku tsaya a abu ɗaya ba. Daga ƙarshe zo mu tafi gurin Gumi. Idan kana so ka ji tarihin Fulani, amma tarihin Hausawa ka fice daga al'amuransa domin kai Bafulatani ne. Babu shakku kun riga kun yi gine-gine a Kano. Kun yi zauna shekara da shekaru, Fulani na ko'ina a duniya kun dawo Najeriya kun zauna kuna ganin kun samu ƙasa. Korar ku za mu yi. Amma na san kai dai tunda Bafulatani ne wanda kake zaune a Saudiya, kake kaiwa kake kawowa tsakanin Saudiya da Kano. Na san ka san tarihin Andalus shekara 800 da wajen 20. Kai kanka ka san yanzu ko tarihin ma babu, an kore su. Haka za mu kore ku daga ƙasar Hausa daga kuma Najeriya gaba ɗaya. Ka san Turkiya ta yi mulkin mallaka a cikin garin Makka da Madina da Masar da Siriya har da Palestine. Idan muka nausa muka yi ƙasashen nan har Rasha, Shishan, Albania, Arman, Azerbaijan, waɗannan duk Turkiya ta yi musu mulkin mallaka, ga kuma Suriya. Amma yau tana ina? Ɗan ta'adda, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, wanda ba ka da tushe ba ka da asali. Kashin karen Bahaushe ya fi ɗan Fodiyo daraja. Kashi na karen Bahaushe ya fi ɗan Fodiyo daraja, domin tarihinku gaba ɗaya ya ta'allaka akan wani katafaren ɗan ta'adda, la'anatalla alai, ɗan Fodiyo. Duk wanda ya haɗa sunan Hausawa da Fulani Sai na tsine masa albarka tukunna kafin na shiga magana ta gadan-gadan. Don haka Ubangiji Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu. Allah ya tsine wa Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa Sultan na Shayatin, la'antacce wanda ake kira Sa'adu Abubakar, mazinaci, fasiki, ɗan giya, ɗan luwaɗi. Allah ya tsine wa Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa. Allah ya tozarta shi. Allah ya haramta mar abin da ike nema. Ubangiji Allah ya ƙasƙanta shi, Allah ya sa ya mutu da baƙin cikin zai zama shugaban Najeriya ba dai ya zama ba. Ni ce Allin Baji tamu ba dai Bafulatani ya ƙara shugabancin ƙasar nan ba bi iznillah. Yanda kuka ebo kaya kuka zo Najeriya kuka zauna. Kun ga Iman ta Amerika? Na'iba ce a Congress. Amma an kore ta, za a kore ta ma daga American. Haka za mu kore ku daga Najeriya. Ba a iya Najeriya ba, West Africa gaba ɗaya sai an kakkaɓe ta, an kori duk wani Bafulatani. Ɓata lokaci kuke, a duk lokacin da kuka haɗa sunan Hausa da Fulani sai mun tozarta ku, sai mun ƙasƙanta ku, sai mun wulaƙanta ku a idon jama'a. Social media ce. Ga hoton ka nan, ga hoton 'yan ta'adda nan 'yan uwanka. Me ka tsinta yanzu? Ga kuma tonon asiri da zan maka duk duniya ta ji. Allah ya tsine maka, Allah ya ƙasƙanta ka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tozarta ka, Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i, Allah ya ɗoro wa 'ya'yanka cututtukan da ba su da magani, Allah ya ruguza ka, Allah ya rusa ka, Allah ya ɗora maka masifa a rayuwarka. Kashin karen Bahaushe da za a ɗora shi a sikeli ya fi darajar duk Fulanin duk duniyan nan. Kashi na karen Bahaushe ya fi darajar duk Fulanin duk duniyan nan. Ku najasa ne, ku datti ne, ku 'ya'yan cire ne, ku gajar ne, ku nawar ne, ku gypsy ne. Ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi, ba ku da tarihi, tsinannun albarka, hatta harshen ku kun bashi, sai dai ku yi magana da harshen Hausa. Za mu ƙasƙanta ku, mu wulaƙanta ku, mu tozarta ku a idon jama'a. Ba ku gani ba abin da ya faru a Berlin dan ubanka? Ba ku gani ba mun fara tozarta ku a idon duniya? Wannan yanzu muka fara. Duk lokacin da kuka haɗa sunan Hausa da Fulani, he mun tozarta ku, mun ɗora hoton ku, mun yaɗa ku a duk duniya, kowa ya gan ku. Kana zancen tarihin wai Bahaushe. To tsaya ni in tambayi Gumi, me asalin ku tukunna? Gumi, me asalin Fulani? Faɗa wa ɗan cire ɗan zina ɗan uwanka.
Fulani ba san asalin su ba.
A'a, a'a, wannan wani ɗan iskan Bafulatani ne wanda yake zaune a Saudiya. Na san duk abubuwan da yake, tuni nake bibiyar shege. Ba ni labari Gumi, don ubanka kai Gumi, ɗan ta'adda, ɗan cire ɗan zina Gumi. Ba ni labari uban 'yan ta'adda, me asalin Fulani? Faɗa wannan tsinannen albarkar. Faɗa mar, kar kai shiru.
Fulani ba san asalin su ba.
Da kyau. A ka ce wai an yi auratayya. Ka ce ba Bahaushen da ba shi da jinin Fulani. To tsaya mu zo mu gani, mu yi lissafi. Kashi 33 cikin 100 na al'ummar Najeriya Hausawa ne tsantsa tsagwaro. Kashi 3 ko kashi 2 da rabi su ne yawan Fulani a Najeriya gaba ɗaya. To tsaya mu zo mu zauna a lissafa mu gani. Akwai a Najeriya kashi 33 cikin 100 na al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Fulani kashi 2 ko 3, kai na baka ma kashi 4. A bari duk Fulanin da suke Najeriya ba namiji, duk mata ne. Kashi 4 ɗin nan, na yadda duk mata ne. Kai kanka ba namiji ba ne, mace ne. Kuma Bahaushe ne mijinka, mu mushkila ba damuwa. A kashi 4, idan waɗannan kashi 33 cikin 100 sun auri kashi 4, kenan kashi 4 ne cikin 100 na al'ummar Hausa da suka haɗa jini da Fulani. To su ɗin ma auratayyar da kake faɗa, biyo na a hankali ka ji yadda auratayya ta ƙare. Ka san auratayya kwata-kwata Bahaushe auri Bafulatana bai fi shekara 50 ba. Domin lokacin da kuka shigo ƙasar Hausa, Bahaushe yana ƙyanƙyanin matan Fulani, domin al'adar ku cire kuke ba kwa aure, 'ya'yan zina ne ku, inda Bahaushe aure yake tun kafin zuwan Musulunci.
Zo mu je mu ga waɗanda suka yi aure da Fulanin wanda kake faɗar an haɗa jinin an yi auratayyar, ban ce ba a yi ba. Akwai aure ma na shekara 40. Za mu zo mu ji 'ya'ya nawa aka samu. Mun zama 'yan uwa, dakata ka ji. Saurara ka ji.
Ku dai hajiya. To alhamdulillah. Fatan kina lafiya, Allah tsara gaba da baya.
Amin.
To wannan tattaunawa ce da muka yi da yayana ranar Laraba. Saboda matarsa ba Fulatana ce, uban mu ɗaya da shi. Kuma kusan in ce ma hannun shi na tashi, dan dai ni Allah ya sa na baro can ƙauyen namu na dawo nan. Ya zo yake gaman wai ɗansa habbugun saye. To dama ina dai kunna mai wannan da'awa da ake ta yi ta gwagwarmaya yana ci. Tukun matarsa ba Fulatana ce. Wannan ɗa da ya dake shi yanzu dai in Allah ya soya da shi, dama na ce mai in na samu kuɗi za mu je a yi DNA. To kuma an yi. Kuma ya tabbata ba ɗan shi bane ba duka, yanzu an kore su yau tun ma dai ranar Alhamis insha Allah. Da uwai da ɗan duka an sallame su. Kuma an ce shi gida ya zanna gidan shi. Da shi da ɗan da uwai duka an fitar da su daga gidan gabaki ɗaya an kore su. Da haka muna godiya ga Allah. Wannan in Allah na son ya bayyana da wani abu sai amfani da mutum ɗaya ta salar shi kaga duniya ta amshi ko'ina. To wannan da'awa ta ke in Allah ya sa da taimako ne, taimako ne, taimako ne ta hanyar ki muka samu da ƙara wayewa da nisantar da kanmu ga waɗannan azzalumai jikokin ɗan ta'adda ɗan Hodiyo. Allah kuma ya ƙara tona masa asiri, Allah ya ƙara tsine masa albarka da su da kakan nasu. Wannan da'awa ta ki muna godiya, Allah saka lafiyar. Insha Allah yanzu dai an yi uwar watsi. An yi uwar watsi.
Ina tsammanin kaji aure yaro har ya girma an mar aure shi ma da 'ya'yansa yana dukan Bahaushen. Matarsa Bafulatana ce. An je an yi DNA test. Ba nasa ba ne, an kore ta ita Bafulatanar 'yar uwar taka da kake ce an yi auren. Na'am an yi, amma ka biyo ni a hankali ka ji ƙarshen auren. Zan tambaye shekara nawa da wannan auren, domin ta haifa mar ɗa, ɗan ya girma har ɗan ma shi ma an mar aure, shi ma ɗan yana da nasa ƴaƴayen, amma ike dukan uban. Uba ya ga ba al'adarsu bace. Bahaushe a gaban ubansa ko ɗaga kai bayye, ku ne kuke kai yanzu in ka matsu za ka iya amfani da uwarka, idan ka matsu za ka iya amfani da yarka ko ƙanwarka, amma Bahaushe ba iya ɗaga idonsa ma a gaban mahaifinsa. To ya ga ya dake shi, to shi ne sa aka je aka yi DNA test, aka tabbatar ba ɗansa ba ne, aka kori ‘yar uwar taka Bafulatanar, aka kori wannan da kake cewa an riga an zama ɗaya ɗin. Wannan gwagwarmayar ta sa gidajen Hausa ana tsarkake shi, ba mu zama ɗaya ba. Tsaya ka ji shekara nawa da auren. Yayi nawa da aure, sun shekara yayi nawa da aure da wannan Bafulatanar wacce yanzu ya sake ta, wacce aka yi DNA aka tabbatar ɗan ba nasa ba ne.
Za su kai 40.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Shekara 40.
Ƙwarai kam.
Kuma ɗan shi ma an mar aure kace ya haihu.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekara 40 auren da kuke ce an yi, matanku mazinata ne, fasikai ne. Fasikai ne. Ana nan ana ta DNA. Ni da kake jin magana ta, ina da project na malayoyin nerori. Aiki na duk inda na san Bahaushe ya auri Bafulatana, na kashe auren, na kuma biya kuɗi a DNA test. Kuma har yanzu ba mu samu ɗa ɗaya guda ɗaya tak na Bahaushe ba ne. Waɗanda suka mutu ma ana nan ana ƙwaƙwalo ƙashinsu a kabari ana DNA. ‘Ya'yan ana tabbatar ba ‘ya'yansu ba ne. Wasu ‘ya'yan ma su suke cewa ba sai an yi ba kawai shi kenan. Mamansu ta faɗa musu wannan ba ubansu ba ne. A nan a cikin garin Kano. Idan junanka iskanci, ba wannan lokacin ba za ka yi. Tsaya ka ji ‘ya'yanmu.
Ba ni labari me yake faruwa?
Ya wallahi hajiya, wani abokina ne wanda na taba haɗa kabuki da shi suna fira a wannan live din. To dama yana zuwa shago yana sauraron fira. To yana da matansa guda biyu, ɗaya ba fulatana. To sai na ce mishi ba za ka iya saka sauraron odiyon ki hajiya ba a gaban matar shi. Dama tunda ni na san ba fulatana ce, sai ya ce wallahi zai iya. Dama yana zuwa yana sauraron ki sosai. Hajiya, ina gaya miki kawai sai dai ya ce in bashi wai shi wallahi zai iya saka odiyon ki a gaban matar shi. A Bafulatana ce, ya je ya sanya matan nan kawai sai ta haushi da masifa. Ya zo ya kawo min waya da mangariban nan an yi ruwa an ɗauki, ya sake ya koma gida. Yanzu ga labari ya zo min ai aure ya riga ya buɗe, aure ya riga ya buɗe.
Ya sake ta?
To shi ne ya sake ta. A daman can ɗa guda suke da shi, kuma Allah ya maɗan rasuwa, babu sauran wani abin nan. Abokina ne, tare muke da shi daman tun kafin a yi na ta bashi shawara, na ta bashi shawara. Ya riga ya kashe kuɗi ne akan abin gaskiya da sauransu dai. To ya hankure aka yi, to kuma dai yanzu gashi dai abin yanda ya zo dai yau Allah ya kare ma wannan aure.
Zakariya, Zakariya, ɗauke na a hankali, Zakariya, tsaya mu.
Kwana ya kare.
Kaji wannan a audio na Bahaushe in ya sa in matarsa Bafulatana ce nan take zai sake ta. Tsaya ka ji wani maganar ita ma mai zaman kanta.
Wallahi hajiya wani
Tsaya ku ji.
Kowanne in yana so.
Dakata ku ji.
Hajiya, da aka soma gwagwarmaya farko ina ga shekara 1.5 da ya shige. Ni a lokacin matana Bafulatana ce.
Da kyau.
To a lokacin da na soma sauraron ku, ina sauraron ku, ina sauraron ku, to shi ya ƙarfafa ni, ya buɗe mini idanu, na soma ganin exactly abubuwan da kike faɗa kaf ina ganin su a cikin gidana. To a hakan nan na ci gaba da ƙoƙari, ina ta ƙoƙari, ina ta ƙoƙari, ina addu'a, ina ta ƙoƙari, ina addu'a, har Ubangiji Allah ya ƙaddara mini na yaye ta daga cikin cikina. Alhamdulillah, ya'ya biyar na sake ta, na gode ma Allah. Yadda kika sani, 'ya'yan nan da ita da 'ya'yan nan gaba ɗaya suna nan a na, muna zaune da su. Ni ne na zama dodo a kansu. Sun ki jini na gaba ɗayan su da ita da 'ya'ya, saboda abubuwan da take faɗa game da ni a gaban yara. Ta sa ta raina ni, yaya sun raina ni. Alhamdulillah, na gode ma Allah, na samu kaina, na rabu da shege a cikin duro. Ya mata ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsu. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Hajiya.
To kaji, ‘ya'ya biyar ya yi DNA babu ko ɗaya nasa, Allah ya rufa mar asiri, ta ci ya kore ta ita da ‘ya'yan biyar ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsu. Wannan aikina ne. Duk wani Bafulatani sai na ɗora muku masifa da bala'i. Wannan muryar sai ta zama ita sanadin tuwace Bafulatana sai ta shiga uku, sai Bahaushe ya sake ta. Aure da kuke faɗa gashi wancan shekara 40 ɗa ba nasa ba, wannan ‘ya'ya biyar ‘ya'ya ba nasa ba, don ubanka. Auren wanda irin aure, tsaya ku ji.
Da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari. Na yi miki audio ne, na kira kanki, wato ki san aikin da kike yi, aikin yana tafiya, aikin yana kyau.
Alhamdulillah.
Kowane Bahaushe mai sauraron ki yanzu ya yi hankali, idan dama lusari ne ya yi hankali. Kuma wannan gwagwarmaya ta gama duniya, ta gama duniya. Je ɗau lokaci Bahaushe ya gane kansa, ya gane kansa, amma da zarar ya fahimci yadda gwagwarmayar nan take tafiya kuma gaskiyar zahirin gwagwarmayar nan, gaskiya yana gane kansa cikin ƙalilan lokaci. Mun gode.
Ta wannan aikina ne. Hausawa suna nan suna ta sakin matanku. Matan naku ma kuka suke da idansu. Malamanku akan yanzu ba a auren matan. Kun ji abin da suke faɗa akan sun ga an daina, hace suke cewa a tilasta a intermarriage saboda yanzu ba a yi, an daina auren matanku.
Arzikin ƙauyuka.
Wannan ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba, na ce government should encourage inter-ethnic marriage. Gwamnati ta da malamai, ba gwamnati kadai ba, da malamai a rinka su tusa aƙida da son auratayya tsakanin kabilu.
To kun ji. A sa gwamnati da malamai su tirsasa mutane su ka intermarriage saboda Bahaushe ya daina auren 'ya'yanku. Ɓata lokaci kuke yi, zancen aure ya riga ya wuce. Bahaushe ya daina auren Bafulatana. Tsakanin Bahaushe da Bafulatani kan ji abin.
A yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe, duk abun da ake musu Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Ka ji mai gaskiya, ka ji Bafulatani ɗan uwanka amma mai gaskiya. A zancen aure kuma na san za ka ce ai kaza kaza, waɗanda kuke bibiya ta ku tsaya ku ji 'yar Fulani abin da za ta faɗa ita da bakinta don ku sani auren ku an daina, wanda kuma aka yi ana ta saki, ga hujja nan na ɗora ma. Ko kotu na je na kai waɗannan saidin biyu za a karɓe su. Tsaya ka ji abin da yake faruwa da 'ya'yayenku.
Ka san baƙin cikin da yake damun mu? Duk inda muka je tsangwaman da muke samu a hannun mutane, da masu kiran mu jahilai, da masu kiran mu arna, su suka fi yawa. Da mu matan Fulani in muka fita za ka ga haɓin nan suna rushing a kanmu, suna son mu. Wallahi, wallahi Abubakar, a dalilin haka yanzu ba mu auruwa. Duk wanda ya gan mu sai ya ce ai mun haɗa baki ne mun zo leƙen asiri. Ba iya wannan abun fa ba iya mutum ɗaya fa yake shafa ba, yana shafa kowa, ga yaran mu yanzu suna zaune.
Ga yaransu yanzu suna zaune. Ya shafi kowa da kowa. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Aure da kuke faɗa babu, an daina, kuma tsakanin Bahaushe da Bafulatani gaba ce da ƙiyayya da tsana, sai mun zubar da jininku, sai mun ɗauki fansa a kanku, sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Ku kashe, ku ƙona, ku yanka, amma tsinannen albarka, ɗan tsinanniya, ɗan muzinaciya, ɗan fasika, ɗan la'antacciya, ka zo ka ce wai ba wanda ya isa raba. Ai an riga an riga an raba. Dan ubanka ka ji abin da Bafulatani yake faɗa.
Farmaki mun kai sa. An ka ce Kizara, barayi sun ka je Kizara sun kai fa. Yan fashi ne sun ka je Kizara. To ƙarya ne, ba yan fashi ba ne. Mu mun ka je kuma ba mu yi fashi ba, kuma mu su din ne. Mu ba tsoro muke a ce mu su din ne, mu su din ne. Ko ba gaskiya ba. A radun Allah duk inda aka kashe bahilla ke guda. Kowane gari ne wani sai mun kashe Hausawa 120.
Duk ba duk akan bahillace guda ba.
Kowane ne ne, kowane ne ne aka kashe sai
Ta, don uwar ubanka sai kun ƙare mu tsinannun albarka, shegu tsinannu, ku kashe mu, ku ƙona mu da rai, ku gasa naman mu ku ci, ku yanka jinjiri, ku yanka tsoho, tsinannen albarka ɗan mutsiyaciya, ka zo ka ce wai ba wanda ya isa raba, ubanka ya ci uwatar. Shege tsinanne, ba wanda ya isa raba, ɗan mutsiyaciya, shegu tsinannu. Dan ubanka tsaya ka ji yaro ƙarami ɗan Hausawa, ka ji tsakanin mu da ku. Me tsakaninmu? Dan ubanka.
Kai asalin ka ɗan wani gari ne? Magami? A ina a Magami?
Inda muke. Ilota.
Ilota? Ilota. Wani gari ne a Ilota can cikin Magami?
A'a, ƙauye.
Ƙauye ne? Ok, me yasa ka baro gari?
Don saboda ina kallon ka kashe babana. Kuma sai na ɗauki fansa da yadda Allah.
Kana kallo an ka kashe babanka kuma sai ka ɗauki fansa.
Eh, kuma Allah ce.
Amin. Ni ma na ƙara
cika min burina.
Amin.
Amin, amin. Ni ma ai na baka goyon baya, insha Allah sai ka ɗauki fansa. To ya an kai?
Allah ce, Allah sa ana lafiya.
Amin.
Ya an kai an ka kashe baban naka?
To dan ubanka ka ji tsakanin wannan yaro ne ɗan shekara 7, dan uwar ubanka ku shirya Sai mun yaƙe ku, sai mun ɗauki fansa don ubanku kisan da kuke mana. Shege tsinanne, tsinannun albarka, shegu mutsiyata, tsinannu.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.